Ka gansu. Wannan ɗana ne, sunan shi Aminu Musa. Ka gan shi a kwance ne nan wallahi a Federal Medical Center a Keffi nan. Kaga wannan shi ma ɗana ne, a asibiti wallahi azima ka ɗauki wannan hoton. Ina kwance asibiti saboda duka da suka mishi. Kaga wannan ɗana ne, sunan shi Yakubu, shi ma nan a Federal Medical Center ne. Aje kaga wannan shi ma ɗana ne, yaro na ne, sunan shi Yunusa Musa. Kaga dukkan nan a Medical Center ne wallahi suke. Ka gani nan magunguna da muka saya ne daga asibiti. Kaga duka da aka yi ma ɗana. Kaga bakin shi. Wannan fa ɗana ne na ciki na suka haɗu suka yi mana ta'addanci. Kaga cire mai haƙori, ka gani. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Musa Yakubu a Mai Man Gyaɗa, tsohon shugaban 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Keffi.
Alhaji, a menene tsakaninka ne da wasu musabbabin abin da ya yi ya nuna rikici ne tsakanin wata rumfar kasuwa? Ya abin yake?
To, wato wani al'amari ne wanda yake na tsinci kaina, Allah ya haɗa ni da wa'insu, shi wato Alhaji Isa da shi da wa'insu suka yi mini zamba cikin aminci, suka ci amana ta, kuma suka ci mutunci na, ni da 'ya'yana da kuma abokan arziki na. Wato abin da ya faru shine akwai wani rumfa da ni na siya a wajen ƙungiyar 'yan angushi. Kasan bayan mun raba kasuwa, shaguna, an zo an raba space space na ƙungiyoyin 'yan kasuwa da kuma individuals.
ƙungiyoyin 'yan
So ita ƙungiyar 'yan angushi, shugabanta shine Shekarau, sunan shi Usman Shekarau, ƙanin former chairman Muhammad Baba Shehu. Shine da wasu aka allocate musu wannan space ɗin tun 2022. Bayan an allocate musu, aka ba su takarda, sai suka sayar mini da wannan space ɗin 750,000. Bayan sun sayar mini da wannan space ɗin 750,000, sai wasu masu sai da kankana suna zama a wurin. To daga baya sai shi Alhaji Isa da ke yana aiki a ƙarƙashi na a wancan lokacin a matsayin organizing secretary, ni kuma ina chairman, ya ce don Allah in taimaka in bar mishi wurin ya ringa amfani da shi. Na ce ba damuwa. Akalla ya kusa shekara ɗaya yana zama wurin ba biyan ko sisi. To daga baya sai na zo na nemi approval daga office ɗin manager, sai na aka bani approval, na zo na buga rumfa a wurin, na buga katako, na buga kwano, komai da komai. Sai na buƙaci cewa zan bai wa yansu yara na su uku wurin, domin duk rabon da aka yi na kasuwa ban samu na musu wannan abun ba kamar yadda na masaura. Su uku, akwai Malam Aliyu, akwai Haruna, akwai kuma Malam Abubakar. To sai shi Isan, Alhaji Isan Tofa, sai ce yana son da Allah ba shi hana ci a yi haƙuri, na ma wasu alƙawari. To sai ya kama kafan mai gida na, former chairman Alhaji Rabo na Baba, da madakin kasuwa na da wanda shine sarkin kasuwa yanzu, da kuma Alhaji Yahaya Salisu Mai Yadi, cewa don Allah an bashi haya wurin. Suka yi mun magana, ci to ba damuwa. Muka zo muka shirya da shi haya akan 150,000 tun a wancan shekara kenan, 2024. Shi sarkin kasuwa na yanzu, a lokacin yana madaki, shi ne ya cika agreement, ya cika form na agreement tsakanina da shi a matsayin haya. Ya kawo kuɗi ya bayar, na ba su la'ada na ₦20,000. Bayan an yi wannan agreement din, daga cikin wanda suka zama shaidu a agreement din akwai shi sarkin kasuwa na yanzu, a Alhaji Muhammad Ladan, akwai kuma Alhaji Uba Fari, akwai kuma Sa'idu, former chairman na 'yan tumatir. Suna daga cikin wanda suka zama witness. Sai kuma waɗannan yara su uku da na ba su wannan wurin, su ma suka sa hannu. To bayan tafiya ya tafiya, sai wa'adin mu yayi na shugabanci, aka dakatar da mu, sai aka naɗa kuma waɗansu shugabanni cewa za su yi shekara ɗaya, daga nan sai a zo a yi zaɓe. To shi Alhaji Isa yana daga cikin wanda ya samu shiga cikin wannan a shugabanci da aka yi sabo. To ni ina zo ne ban sani ba, ni dai na bar shi dai wuri na yana nan a wurin shi a matsayin haya, kuma akwai agreement, kuma wannan wurin yana da takarda, yana da allocation, kuma ana biyan kuɗin gwamnati. To ina zaune wata rana sai manajan kasuwa, sabon manaja, sunan shi Alkasim, sai ya kira ni, ya ce ma shi ya samu labarin an ce ina da wuri a ƙasa can ta wajen toilet one. Na ce mishi eh, haka ne. Ina da takarda? Na ce ina da shi. Ya ce in je in kawo. Na je na kawo mishi takarda, na kawo mai allocation, na kawo mishi a receipt da muke biya na service charge da kuma annual rent. Na sake kawo mishi agreement da na siya a wajen su Shekaru 750,000.
Na sake kawo mishi agreement tsakanina da Alhaji Isan Tofa na haya 150,000 a matsayin cewa kuɗin shi zai ƙare ƙarshen shekara ta 2025. Sai ce kai, ya ce mutane suna da cin amana. Na ce me ya faru ranka shi daɗe manaja? Ya ce mun wallahi Alhaji Isan Tofa ne ya kai shi wannan shagon cewa ya mai takarda, cewa wurin bai da takarda. Sai ce to shi ya zo sabo ne, wuri kamar wannan a ce bai da takarda zai mamaki, amma bari ya zo ya tambayi mutanen ofis ɗin shi. Da ya zo ya tambayi yaran ofis ɗin shi, suka ce a'a, shagon Alhaji Musa mai man gyaɗa ne, former chairman. Shi yasa ya kira ni don ya ji me gaskiya magana. Sai ranka da ya ce ga takardu, ya ce to shikenan. Ya ce to sai dai baka biya na wannan shekaran ba. Na ce zan biya. Ya ce in je in kawo. Na je na kawo mishi 50,000, da ke kowane shekara kuɗin gwamnati 50,000 ake biya wannan wurin. Annual rent 30,000, service charge 20,000. Na biya, ya bani takarda. To daga nan sai na tashi na je na nemi shi Alhaji Rabo da ya roƙe ni cewa an ba Alhaji Isan Tofa haya, kuma chairman namu na kasuwa, mai gidana ne, da kuma Alhaji Isan Tofa, da kuma Alhaji Yahaya Salisu kai, da kuma shi a sarkin kasuwa na yanzu. Na ce musu ga fa abin da ke faruwa, ga abin da manaja ya ce mun, Alhaji Isa da na bashi haya yana neman kuma ya ƙwace man shago. Saboda haka na sanar da su, su suka roƙi alfarma, kuma kai sarkin kasuwa kai ka rubuta agreement. Ya ce tabbas. Na ce saboda haka ina sanar da ku cewa ga abin da ya mun ban jira dai ba, amma zan rubuta notice in bashi. Suka ce a to ina da gaskiya. Na je na sa lauya na Barista Haruna Febo ya rubuta notice. Na je na kai ma Alhaji chairman Alhaji Rabo na Baba da shi sarkin kasuwa, na bashi akan su ba Alhaji Isa. Suka kira Alhaji Isa, suka yi mishi bayani cewa wurin da muka roƙa maka alfarma a wajen chairman Alhaji Musa mai man gyaɗa ya baka haya, ga maganan da ya zo gaya mana cewa manaja ya ce kai ka je kana roƙon alfarma a maka takardan wannan wurin, kana son ka ci amanar shi. Sai ya ce a'a, ba gaskiya ba ne, shi bai yi haka ba, manaja ya mashi sharri ne. Suka ce to su dai ba abin da za su yi, ga notice na ba su akan su bashi. Sai karfa ya sa hannu, ya ce shi in ma ba na son ya zauna a wurin, kuɗin shi ya rage wata 4, amma ya mishi da sauran kuɗin shi zai tashi. Suka ce a'a, ai ba za a yi haka ba, shi bai ce ka tashi ba, amma ya ce idan kuɗinka ya ƙare ka tashi a wurin. Shikenan aka bar magana. Bayan kamar sati ɗaya biyu, sai shi da same Alhaji Isan ya yi duk yadda zai yi ya mallaki wurin, ya ƙwace, ya ci amana na. Abu ya gagare shi, sai tara yan gwari da yake wurin guda uku ne. Akwai wurin yan gwari wanda ni ne musu hanya aka ba su, yana nan a jikin toilet one. Sai kuma wani wurin da ake zuba shara wanda aka mai da shi shago, wanda aka baiwa a former member na House of Assembly, a Honorable Bawa, aka bashi, yanzu shago ne wurin. Sai kuma wannan wuri da aka ba yan akushi. So sai ya taro yan gwari mutanen su na yan tumatir, da yake shine chairman na yan tumatir, kuma shine organizing secretary a lokacin ina chairman, kuma shine organizing secretary a yanzu a sabuwar wannan shugabanci da aka yi. Sai taro su zuwa wannan shago, ya ce musu ya kira su ne ya sanar da su cewa wannan wurin fa ba na Alhaji Musa ba ne, na yan gwari ne. Sai suna mamaki. Sai wani ya tambaye shi cewa to kai Alhaji, sai inda yan gwari ne aka yi ƙarfi haya a wajen Alhaji Musa, kuma mun san kana haya ne. Sai ce ba ruwan shi, kare mishi wannan magana, kawai shi ya ce wuri ne yan gwari ne. To an samu faction, wasu su sun goyi bayan shi cewa to tunda shi chairman ne ya ce nasu ne, nasu ne. Wasu kuma suka ce a'a, su ba za su shiga cikin irin wannan hali na cin amana ba. Mun san cewa ka ƙarfi a wajen Alhaji Musa, kuma mun san cewa wurin shi ne, saboda haka mu ba ruwanmu cikin wannan harka. Haka dai aka tafi. To muna nan muna nan, abu kaman wasa, sai sarkin, sai na sake zuwa wurin manaja cewa ga fa labari da na samu, abin da shi Alhaji Isa ya yi da mutanen shi. Na sake gaya masu chairman Alhaji Rabo da sarkin kasuwa da sauransu. Na sake zuwa na gaya ma Bulama, da ke shi mai martaba sarki ya ce Bulama wannan kasuwan ita ma still tana ƙarƙashin shi bayan sarkin kasuwa. To sai suka kira mu a office ɗin manaja, da Bulaman Kefi da sarkin kasuwa na yanzu da chairman Alhaji Rabo da ni da Alhaji Isa da manajan kasuwa. Aka zo na aka yi magana cewa to ya ake ciki? Na ce ga abin da manaja ya faɗa min a gaban ni da shi sai Allah, kuma yanzu na maimaita a gaban ku. Manaja ya ce haka ne. Da haka su suna roƙon cewa ni in sake baiwa Alhaji Isan Tofa hayan wannan wurin. Na ce wallahi ni ba zan ba shi haya ba, domin mutumin da ya maka haka ai baka san menene zai maka gobe ba. To aka sake zama na biyu, sai su wasu daga cikin yan gwari Suka zo cewa to su in ba su hayan wurin, ba shi ba. Ina fatan kana fahimta na, cewa shi su in ba su haya, tun da ni na ce ba zan ba shi ba, su za su biya 150,000. Suka je suka kawo. Na ce to, na yadda zan ba da haya, amma da sharadi. Sharadin shine hayan na shekara ɗaya kaɗai, ba daɗi ba ƙari, kuma za mu yi agreement na lauya. Suka ce su ba su yadda agreement na lauya ba, kuma ba su yadda shekara ɗaya ba, sai dai in ba su haya su ci gaba da zama wurin. Na ce ni ban yadda ba, ni ba zan ba da haya ba. Shi Bulaman Kefi ya ce in bari a yi kaza kaza, in yi haƙuri. Na ce ranka shi daɗe, wannan fa kayana ne, bai yiwuwa ni da kayana, wanda kuma a kasuwan nan an raba wurare sun fi 1000, kuma ni na raba su, na raba shaguna, na raba space barkati. Wannan wurin ba wai na baka yana ba ne, na siya ne, ga kuma takarda. Ya za a ce kuma ni za a tilasta ni a ce haya kuma na dindindin? Ai ba zai yiwu ba. Na yadda zan ba su haya, amma shekara ɗaya, kuma za mu yi agreement na lauya wanda za a kai kotu masu samu. Kuma suka nuna ba su amince da haka ba. Na ce ni ma ban amince ba. To ana nan ana nan, turka turka, sai shi Alhaji Isan Tofa sai ya sake bin wani hanya cewa ai su ne shugabanni 'yan kasuwa, shi ma yanzu yana da dama. Ya aka yi aka yi, kawai ina zaune sai the same manager sai ya kira ni cewa daga sama an ba shi umarnin cewa ya bani revoking letter, cewa an yi revoking din wannan space. Na ce, "Ha, manager, wani laifi na yi wurin nan Da ya haifar da haka, laifin me na yi?
da ya haifar da haka?
Duk kasuwan nan sama da shago 1000, sama da space 1000, ba revoking ɗin space ɗin kowa ba sai nawa. Kuma ban yi laifi ba, ina biyan service charge, ina biyan annual rent. Kuma kai ne ka zo ka gaya min cewa ga abin da Alhaji Isan Tofa yake son ya yi, ya ci amana na, kuma na biya kuɗin receipt ɗin gwamnati bai kai wata 3 ba, kai bai kai wata 2 ma a lokacin da muke magana da shi. Yace shi dai an bashi, mai gidan shi ya ce ya yarda a yi revoking kuma a sake ba Alhaji Isa. Na ce dan haya na a revoking ɗin kayana, a bashi kayana? Na ce in haka ba mun adalci ba. Na ce to shikenan. Na ƙarfi takarda, sai na je na kai ma lauya. Sai lauya ya ce mu rubuta korafi zuwa wajen mai girma gwamna. Muka rubuta korafi zuwa wajen mai girma gwamnan jihar Nasarawa, muka yi kofi ɗin shi kwamishina na Trade and Industrial Investment, muka yi kofi ɗin DG na Market Bureau, aka bai chairman local government, aka bai mai martaba sarki, aka bai wa DSS, aka ba police. To shi mai girma gwamna sai minuting ɗin takardan zuwa office ɗin Ministry of Justice cewa su yi bincike, su yi adalci. To ana haka har kuɗin hayan Alhaji Isa sai ya ƙare. Ƙarshen shekara kenan da ya wuce, watan 12, mun shiga watan 1. Sai na je na kwashe masara, na kwashe manja da man gyaɗa, na cika wurin da shi. Da yake dama open space ne, ba saman ne kawai aka rufe, amma gefe da gefe yana buɗe. Sai na je na zuba, na sa yara na suna kasuwa. Shikenan, sai shi Alhaji Isan Tofa sai taro yara 'yan shara da wasu daga cikin mutanensu na 'yan tumatir, 'yan gwari, suka zo suka yi ma yarana na kasuwa da 'ya'yana na cikina duka, suka zubar mana da kaya, suka kwashe mana manja, man gyaɗa, masara. Na sa yafi buhu 100, mun zo mun samu only buhu 60 ne kawai. Yarana bayan an yi wannan abun da wayoyinsu guda biyu suka ɓace, aka musu rauni, aka kwashe su zuwa asibiti. Da shi abokina, akwai wani abokina da mishi Alhaji Idris, wallahi Alhaji Isan Tofa marin shi suka kwashe mana kuɗaɗe. To babu yanda na iya, dole yara na suna asibiti a Federal Medical Center, suka yi kwana 2 suna wurin ana treatment. Duk da haka bai daddara ba, Alhaji Isa ya sake ɗebo yara a mashin ne ko a keke na ko me ake ce mata, kurkura ko, suka zo har gidana a Tudun Wada da yara riƙe da makamai, wani da adda, wani da wuka, wani da sanda, suna neman ɗaya daga cikin wani yaro na wanda shi bai ji rauni sosai ba haka, shi yana gida. Yaron nawa yana gani, mutanen anguwa suka taso da gudu, shi yaron ya gudu ya shiga cikin gida, suna neman kashe mun yara. Kuma a wani wurin da aka yi wannan ta'addancin, wallahi haka suka yi ma yara na jina jina. Ni da kayana, shagona, dukiyana na ciki, amma kuka zo kuka yi ma yara na duka. Ya tara yara 'yan shara, wallahi wani da sanda, wani da adda, wani da wuka, haka suka zo suka haɗu suka ma yara wannan cin mutunci. To kaga abu irin wannan ba zan bari ba. Dole sai na ɗauki mataki na kai ƙara report. Shi wannan abokin Alhaji da ya zo, shi ya zo ya kama mana kuɗin masara ne, miliyan 1 ko da 200 ne ko da 600, ba zan iya tuna ba. Shi kanshi sun duke shi, sun Sace kuɗin shi da ke wurin. Shi ne ma wallahi ya fara zuwa wurin DPO ya je ya kai report. Ko da aka zo sun gudu, yaran duka sun gudu. Shi ne na ce to ba damuwa, muka ɗauki mataki na hukuma zuwa wajen 'yan sanda. Bayan mun je wajen 'yan sanda, aka zo aka kama su, aka tafi da su, aka yi bincike. Ko da muka je wajen 'yan sanda, sai suka yi musun cewa ba su yi haka ba. To da ke 'yan sanda na kowa ne, suka ta sake taso mutanensu daga Abuja, aka zo har Keffi, aka je ofis ɗin manaja, aka nemi sarkin kasuwa, aka nemi 'yan kasuwa sun fi 100, wanda wallahi sun ba da shaidan wannan cin mutunci da aka yi mana. An duki 'ya'yana, an duki abokina, an kwashe dukiyana, an yi mana hasara kala-kala. To bayan 'yan sanda sun yi bincike, sun tabbatar da cewa an aikata wannan laifi, shine suka tura mu kotu. So a yanzu haka muna kotu, an yi zaman farko, kuma an sake sa cewa za a yi zama, za a sake yin zama, ina ganin a cikin watan nan ne, na manta dai kowane lokaci ne. So wannan ina ganin shine a taƙaice abin da ni zan iya tunawa na abubuwan da suka faru. Kuma kamar yadda na maka bayani, wannan wurin, kaga wannan shine allocation ɗin wannan shagon wanda na siya a wajen 'yan agushi. In ka duba za ka ga 'yan agushi association aka ba shekaru. Na biyu, wannan shine a receipt na service charge da ake biya naira 20,000 20,000 kowane wata. Wannan kuma shine na 30,000 kowane wata ake biya na ƙarƙashin na State Government. Wannan shine agreement ɗin da na sai wurin a wurin su shekaru 750,000 tun shekara ta tun 10 ga watan 9 2022 na saya 750,000. Ga kuɗin nan, 750,000 na siya wannan wurin. Bayan wannan, wannan shine agreement ɗin da na muka yi tsakanin da Alhaji Isan Tofa da shaidu, wanda wallahi wannan takardan sarkin kasuwa na yanzu Alhaji Muhammad Ladan shi ya cika wannan agreement form ɗin. Akwai shaida na Alhaji Ubafari Mai Yadi, wanda shi ma ɗan tumatir ɗin ne, shi ma ɗan gwari ne. Akwai sa hannun Sa'idu, former chairman na 'yan tumatir, akwai sa hannu na, akwai shaidu duka ga su. Shi ma Alhaji Isan ga sa hannun shi nan, ga shi Alhaji Isa Muhammad, ga sa hannun shi matsayin ya karɓi haya, kuma date ɗin shi zai ƙare 31 ga Disamba 2025. Bayan mun gama wannan, da na ji cewa yana son ya ci amana na, kaga wannan shine notice wanda na baiwa lauya na Barista Haruna Febo ya rubuta, ya kuma karfa, ya sa hannu, ga sa hannun shi nan cewa ya karɓi notice. Bayan an yi wannan, wannan shine ƙorafi da muka rubuta zuwa ofisin mai girma gwamna a matsayina na former chairman na 'yan kasuwa, wanda na raba shago sama da 1000. Tun daga lokacin da na raba shago har yau, wallahi ban taɓa ji an ce ga wani wanda aka ce na zo na kafa mashi shago ko na cuci wani ko na zalunci wani ba. A wannan fanni nawa ne wanda na siya da kuɗi na, na bashi haya, kuma ya zo yana son ya mallaka ma kanshi, ya gagara, sai tattaro kuma 'yan ƙungiyan shi wai su zo su haɗa kai don su ƙwace mini kayana. Bayan wannan, wannan shine still a petition da muka sake rubutawa dai still again akan matsalan zuwa office ɗin mai girma gwamna, zuwa office ɗin kuma Ministry of Justice, da ke shi mai girma gwamna, kamar yadda na faɗa ɗazu, ya handling masu ministry cewa su bincike. Ko da muka je ministry, sun ce in zo in kuma zo da takardun da nake da shi na wurin. Kamar yadda nake nuna maka wannan takardu, haka na je na nuna musu, wanda shi Alhaji Isan Tofa bai iya nuna ko da takardun biredi na wannan wurin ba. Har su yan gwarin, wallahi ko takardun biredi na wannan wurin ba su da shi. Amma ni ina da allocation, ina biyan service charge, ina biyan annual rent, ina da agreement da na sai wurin, ina da agreement da kuma na bashi haya. Amma kuma an waye gari irin wannan cin amana. Bayan wannan, kaga wannan shine report daga Federal Medical Center da 'ya'yana suka zauna suka yi kwana 2 a wannan wurin. Kaga wannan shine rumfan kenan. Kaga kayana ne a ciki nan, kaga na ciki ko wannan masara na ne. Wannan shine bannan da suka zo suka kakkarya man rumfan, don na zo da kafinta ina so a rufe saboda wurin yana buɗe, in mun zuba kaya ana samun matsala, babu natsuwa. Wannan shine wannan akwatin kuɗin mu ne nan, wallahi akwatin zuba kuɗi da suka farfasa shi, suka kwashe kuɗin. Wannan benci ne zama, kaga abubuwan kenan, kana gani. Kaga jarakunan manjan mu wanda dama a ciki suke, sun kwashe, ka gansu, ka gansu. Wannan ɗana ne, sunan shi Aminu Musa, ka gan shi a kwance ne nan wallahi a Federal Medical Center.
Kefi nan. Kaga wannan shi ma ɗana ne a asibiti, wallahi azim aka ɗauki wannan hoton. Ina kwance asibiti saboda duka da suka mishi. Kaga wannan ɗana ne, sunan shi Yakubu, shi ma nan a Federal Medical Center ne. Aje kaga wannan shi ma ɗana ne, yaro na ne, sunan shi Yunusa Musa. Kaga dukkan nan a Medical Center ne wallahi suke. Ka gani nan magunguna da muka siya ne daga asibiti. Kaga duka da aka yi ɗana. Kaga bakin shi. Wannan fa ɗana ne na ciki na suka haɗu suka yi mana ta'addanci. Kaga cire mai haƙori, ka gani, ka gani. Wannan shine kaɗan daga cikin ta'addanci da fashi da makami da suka yi mana. Don fashi da makami kala-kala ne, akwai wanda ake a daji, akwai wanda za maka a cikin gari. A zo a same ka a cikin shagonka da kai da kayanka da yaranka na shago, wani ya zo da 'yan shara su kama duka, sanda, wuka, a farfasa kayan, a kwashe muku kuɗi, a kwashe muku kaya. Ina adalci a irin wannan? To wannan shine abin da ya faru a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullahi.